Amma har kin kira Farida kun fara shirmen banzan naku. Hajiya Aisha ta turo baki tamkar ƙaramar yarinya ta ce, ai ba ni ce zan kira su ba, su ne ya kamata su kira ni. Ita ma Farida ita ce ta kira ni. Alhaji Ali ya jinjina kai tare da mamakin irin halin Hajiya Aisha. Duban ta ya yi sannan ya ce, ki taho falo ga fura can an kawo mana daga gidan Malam Hashim. Taɓa baki ta yi sannan ta ce, ba na sha, kawai ka sha furarka. Na taho da abin da zan ci zuwa anjima zan fito. Alhaji Ali ya ce, ai shi kenan, ya fito daga cikin ɗakin. Washegari tun wajen 10 na safe Hashim ya sa Badawiyya a gaba suka yi lafiyayyen tuwon gero da miyar kuɓewa ta ji man shanu, suka nufo gidan gonar Alhaji Ali. Suna zuwa suka same sa yana zaune kan wata kujera yana ta waya abinsa. Nan suka tsaya daga gefe har ya ƙarasa wayar, sannan ya kalle su fuskarsa ɗauke da fara'a yana musu maraba. Gaisawa suka yi da Hashim, sannan Badawiyya ita ma ta gaida shi cikin girmamawa. Amsawa ya yi cikin sakin fuska, sannan ya yi musu sannu da ƙoƙari tare da hidima da suke da shi. Tuwon da suka kawo Hashim ya miƙa masa, ai kuwa sosai ya ji daɗi, don dama shi ma'abocin son tuwo ne. Miƙewa ya ɗauke da tuwon ya ce su biyo shi ciki sai su gaisa da Aisha da Badawiyya. Tun da suka shiga cikin falo Badawiyya ke bin tsarin wajen da kallo, tana yabawa tare da jinjina wa 'yan maraya. A ƙasan kafet Badawiyya ta zauna, Alhaji ya ce ta tashi ta zauna a kujera amma ta ƙi. Ta ce kafet ɗin ya fi. Suna zaune a nan har 11:30 wai Hajiya Aishar bacci take, kuma ba a tashin ta. Alhaji yana cin tuwon geronsa yana ta zuba santi, gefe guda kuma Hashim na ta ba shi labarin yanayin garin nasu. Sai 12 daidai Hajiya Aisha ta fito cikin uwar kwalliya kamar za ta je biki. Tun da ta fito Badawiyya ta zuba mata idanuwa har ta ƙaraso. Badawiyya cikin ranta take yaba kyan da Hajiyar ta yi, ga shi sai wani ƙamshi take fiddawa. Tana ganin Badawiyya ta taɓa baki tare da cewa, Alhaji yanzu 'yar aikin ma sai ta shigo min har cikin falo, kuma ka san bacci nake yi. Alhaji ya kalle ta ransa a ɓace ya ce, me hakan Aisha? Kin ga mata a zaune ba ki san wace ce ba za ki fara maganganun banzarki. Hashim ya yi murmushi sannan ya ce, ka yi haƙuri Alhaji ai ba ta sani ba. Hajiya Aisha ta galla wa Hashim harara don ita tun da ta gansa kawai ta ji bai mata ba. Badawiyya ta ji rashin daɗin irin abin da Hajiyar ta yi musu. Amma sai ta basar, ta shiga murmushi tana cewa, sannu da fitowa Hajiya, ya garin namu, ya yi miki daɗi kuwa? Hajiya Aisha ta yi kamar ba ta ji ta ba, amma ganin irin kallon da Alhaji Ali ke yi mata, ya sa ta ɗan saki fuska ta ce, ki yi haƙuri garinku akwai daɗi. Daga haka ta yi shiru ba ta sake magana ba. Sai wani toshe hanci take yi kamar wacce take jin warin wani abu. Hashim suka miƙe shi da Badawiyya suka yi musu sallama. Daidai ƙofar fita daga cikin falo Badawiyya ta fara jin abin da ta saba ji a mararta. Take ta durƙushe ta fara salati tana faɗin wash bayana. Hashim da sauri ya tallafe ta yana faɗin sannu Badawiyya. Ai bai rufe baki ba suka ji ihun Hajiya Aisha ita ma. Da sauri duk suka juya suna kallon wajen da take a durƙushe. Hajiya Aisha tuni ta zube a ƙasa tana riƙe da mara tana ta famar ihu. Alhaji na zaune ko gizau, don shi a ganinsa bai ga abin yin raki irin haka ba. Hashim na riƙe da Badawiyya amma hankalinsa na kan Hajiya Aisha. Sosai ya ji tausayinta tunda ya san wuya suke sha, in dai suna jin irin hakan. Ganin har lokacin Alhaji Ali tuwonsa yake ci tare da danna wayarsa, hankali kwance, ya sa ya ji rashin daɗin hakan. Yacce matarsa ke wannan ihun ai ya kamata ko yaya ne ya ba ta kulawa. Haka suka fita yana riƙe da Badawiyya wacce ita ma ta ji tausayin Hajiya Aishar ya kama ta, duk da tarin abin da ta yi musu na wulaƙanci. Bayan kwana 2, tun daga ran da su Hashim suka je gidan Alhaji Ali ba su koma ba. Sai dai Hashim suna haɗuwa lokaci-lokaci da Alhaji Alin. Ana cikin wannan halin lokacin haihuwar su Badawiyya da Hajiya Aisha ya yi, duk lokaci ɗaya. A ranar Laraba da misalin wajen ƙarfe 10 na dare naƙuda ta kama Badawiyya. Hashim na kanta yana famar jera mata sannu tamkar ya cire ciwon ya dawo da shi a jikinsa. Ganin abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ya sa Hashim ya fara tunanin kai ta asibitin da ke cikin garin. Saukowar ruwan sama haɗe da tsawa ya sa Hashim ya ɗan dakata da fita. Yana tsaye a ƙofar bukkarsu sai ya ga Alhaji Ali ya shigo da saurinsa yana sallama. Da sauri Hashim ya amsa tare da fitowa yana faɗin wa alaikassalam, sannu da zuwa Alhaji. Alhaji Ali ya riƙo hannun Hashim yana cewa, Don Allah ka zo ka taimaka min zan kai Aisha asibiti, jini take ta zubarwa. Hashim da sauri ya furta, "Subhanallahi, wallahi ita ma Badawiyya ga ta can tana fama." Alhaji Ali ya ce, "To me kake jira, kawai ka ɗauko ta sai a kai su asibitin baki ɗaya." Haka kuwa aka yi. Wani ƙaramin asibiti aka kai su, amma akwai likitoci ƙwararru a ciki. Nan take aka fara ba su taimakon gaggawa. Dukansu sun fita hayyacinsu. Alhaji shi da Hashim suna harabar asibitin sai kai kawo suke. Badawiyya ce ta fara haifo santalelen ɗanta namiji. Tana haifo sa ko kallonsa ba ta yi ba ta lumshe ido ta shiga bacci mai nauyi. Sai da ta haihu da kusan minti 10 sannan Hajiya Aisha ta santalo yarinyar ta mace ita ma. Tun da Hajiya Aisha ta farka ta ga ta haifi 'ya mace ta fara jin wani ƙunci. Namiji take son ta haifa saboda ta gaji dukiyar Alhaji da komai. Duk matan da Alhaji ya aura ba wacce ta samu ciki sai ita, duk da dangin Alhaji Ali ba son ta suke ba. Sannan tana sane da yadda suke farin ciki da rashin haihuwar Alhaji, don su mallaki duk abin da yake nashi. Tun da suka ji an ce tana da ciki suke ta ƙulle-ƙullen yacce za su zubar mata da shi. Yanzu ta san in suka ji ta haifi 'ya mace sai sun fi kowa murna da hakan. Wata nas ce ta katse mata tunaninta da cewa, "Hajiya, ga bebin taki, mun shirya ta tana buƙatar ki ba ta abincinta." Ko kallon yarinyar ba ta yi ba ta ce, "Ki kwantar da ita, ni ma ina buƙatar in kintsa jikina." Miƙewa ta yi da ƙyar tana dafa bango za ta shiga toilet. Idanuwanta ne suka sauka a gadon Badawiyya wacce ke barci. Gefenta ga kyakkyawan yaronta idanuwansa a buɗe. Take Hajiya Aisha ta tsaya cak tana kallon yaron. Dama ita ma wannan matar haihuwa ta yi kuma ɗa namiji? Duban nas ɗin da ke tsaye ta yi sannan ta kuma kallon gadon Badawiyya. Komawa ta yi kusa da nas ɗin tana cewa, "Yaushe matar nan ta haihu?" Nas ta dube ta sannan ta ce, "Tun ɗazu ta haihu, ai tare na ga an kawo ku." Hajiya Aisha ta ce, "Ke ce duk kika karɓi haihuwar ko kuma wasu ne?" Nas ta dubi Hajiya Aisha sannan ta ce, "Duk saboda me kike min wannan tambayar? Haihuwa ni ce na karɓe ta don lokacin da aka kawo ku babu likitoci. Ni ce na amshe ku, kuma duk a hannuna kuka haihu." Hajiya Aisha ta ce wa Nas, "Ina so mu yi wani kasuwanci da ke in za ki amince." Duban ta Nas ta yi sannan ta ce, "Ina jin ki, faɗi mu ji in zan iya." Hajiya Aisha ta matso dab da Nas ta ce, "Ki faɗi ko nawa kike so zan biya ki yi mana canjin yaranmu ni da ita." Nas ta ja da baya a tsorace tana duban Hajiya Aisha. Dubanta ita ma Hajiya Aishar take. Nas ta ce, "Kin san abin da kike faɗa kuwa? Ki haifi yarinya ta cikinta sannan ki ce kina so a canza miki ita?" Hajiya Aisha ta ce, "Ba za ki gane mai nake nufi ba. Ni dai don Allah ki canza min, ko nawa kike so wallahi na yi miki alƙawari zan ba ki." Shiru nas ɗin ta tana nazari, ɗagowa ta ta kuma duban Hajiya Aisha sannan ta ce, "Zan yi hakan amma da sharaɗi, in har za ki iya." Hajiya Aisha ta ce, "Ina jin ki, faɗi duk sharaɗinki ni kuma zan yi miki shi ko maye." Nas ta ce, "Za ki biya ni miliyan 1 sannan ki siya min gida da mota." Hajiya Aisha ta yi murmushi sannan ta ce, "In dai wannan ne ki sa a ranki kin gama samu, kuma na yi miki ƙarin kujerar Makka." Tuni wani daɗi ya kama Nas, ta juya da sauri ta nufi gadon Badawiyya, ta ɗauko ɗanta da ke bacci a lokacin. Mai da shi ta gadon Hajiya Aisha sannan ta ɗauko yarinyar da ke gadon Hajiya Aisha ta maida ta cikin gadon Badawiyya. Nan ta shaida wa Hajiya Aisha tunda Badawiyya ta haihu har lokacin bata farka ba. Tuni Hajiya Aisha ta runguma jariri a jikinta, tana aikin sumbatarsa. A lokacin ne aka je aka sanar da mazajensu haihuwar tasu. Murna a wajen kowannensu ba a magana. Don Alhaji Ali har sujjada ya yi yana ta shafa yaron da ya ji ya shiga ransa matuƙa. Shi ma Hashim yana rungume da baby girl sai addu'a yake zuba mata, tamkar kar ya ajiye ta. Suna haka Badawiyya ta farka ita ma tana ganin ta sami baby girl ta shiga murna. Duk da a ƙasan zuciyarta sai take jin tamkar ba mace ta haifa ba. Rungume ta ta yi sosai kawai ta ji hawaye na zubar mata a kunci. Bayan an yi musu allurai aka ba su magani kuma aka tabbatar da lafiyarsu dukansu aka sallame su. Gidan Badawiyya cike da 'yan uwa sai taya su murna ake. Yayin da gidan Alhaji Ali suna zaune su kaɗai sun sa yaro a gaba wanda tun da suka dawo gida yake ta zabga uban kuka ya ƙi yin shiru. Ta ba shi nono fir ya ƙi ansa sai kuka yake yi. Tuni Hajiya Aisha ta yi wa yaro pics sai posting ɗin shi take a social media. Tuni ƙawaye da 'yan uwa sai tururuwar kiranta suke ana yi mata alaraya. Bakinta da na Alhaji Ali ya ƙi rufuwa sai amsa kiran 'yan uwa suke ana musu barka. Nan Hajiya Aisha ta shiga yi wa Alhaji Ali rigimar sai sun koma gida don a nan za ta yi taronta na suna. Bai Musa mata ba ya amince tun da shi ma a cikin ɗoki yake na haihuwar da ya samu.
Badawiya ita ma sosai Hashim ke kula da ita da yarinyarta. Kullum cikin duba fuskar yarinyar suke, don ganin da wa take kama a cikinsu. Sai dai su duk farare ne, ita kuma bata kai su haske ba, amma tana da kyau sosai. Alhaji Ali ya yi wa Hashim sallama a kan za su koma gida cikin.